Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Bangaren marasa rinjaye na Majalisar Wakilan ƙasar nan ya caccaki jawabin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a yayin taron da aka kammala a ranar Asabar, inda suka ce mayaƙan Boko Haram sun ƙara ƙarfi a zamanin shugabancinsa, saɓanin ikirarin da ya yi na kassara su. A cikin wata sanarwa da ya fitar, shugaban marasa rinjaye na Majalisar Wakilan, Ndudi Elumelu, ya ce jawabin da Buhari ya yi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 76 ya yi hannun riga da gaskiyar halin kunci da gwamnatinsa ta jefa 'yan Najeriya a ciki na fuskantar koma bayan tattalin arziki da tsaro da kuma zamantakewa. A cewar Elumelu, sun kaɗu da ikirarin shugaban ƙasar akan cewa 'yan ta'adda sun yi rauni matuƙa a ƙarƙashin mulkinsa, ta yadda a yanzu ba sa iya ƙaddamar da munanan hare-hare, baya kuma da cewa a zahiri ba haka abin yake ba. Bangaren marasa rinjaye Majalisar Wakilan ya kuma koka akan yadda jawabin na shugaban ƙasa bai bayyana satar ɗaliban da 'yan bindiga ke yi daga makarantu a sassan arewa maso yammacin ƙasar nan ba, lamarin da ya gurgunta sha'anin ilimi saboda tilasta rufe makarantu da dama. 'Yan majalisar sun kuma yi ikirarin cewa a halin da ake ciki yanzu masu tayar da kayar baya na kai farmaki akan sansanonin soji, suna kashe mutane da yin garkuwa da wasunsu, gami da mamaye garuruwa ba tare da an murƙushe su ba. To a nan kuma, ministar jiƙai da kare afkuwar bala'o'i ta Najeriya, Hajiya Sadiya Umar Faruk, ta ce al'ummar ƙasar nan 330,000 na gudun hijira yanzu haka a ƙasashe makwabta saboda ƙazancewar matsalolin tsaro. Sadiya Umar Faruk ta shaida haka ne a sa'ilin wata tattaunawa akan matsalolin gudun hijira da ke addabar Najeriya a birnin London. Ta ce a cikin dubban mutanen da ke gudun hijira akwai mutum 16,634 a ƙasar Chadi, sai mutum 118,409 a Jamhuriyar Kamaru. Sannan a Jamhuriyar Nijar akwai mutane 186,957. Sannan ministar ta ce ma'aikatarta ta ƙaddamar da wasu shirye-shirye da za su taimaka wa mutanen da ke cikin matsalolin buƙatar agaji. A nan kuma, mutanen yankin Sabon Birni a jihar Sokoto sun ce 'yan bindiga sun mamaye yankinsu, wanda ya tilasta wa mutane da dama tsallakawa zuwa Jamhuriyar Nijar. 'Yan majalisar biyu da ke wakiltar yankin na Sabon Birni ta Arewa da ta Kudu sun shaida manema labarai cewa yankin nasu ya koma hannun 'yan bindiga domin babu jami'in tsaro. Dan majalisar dokoki mai wakiltar Sabon Birni ta Arewa, Honorable Aminu Boza, ya ce a yanzu haka ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni suna ƙarƙashin ikon 'yan bindiga, don kuwa maharan tun tarwatsa sansanonin jami'an tsaro huɗu da ake da su. A nasa ɓangaren, dan majalisar dokoki mai wakiltar Sabon Birni ta Kudu, Honorable Sa'idu Ibrahim, ya ce barayin da aka kora daga jihohin Zamfara da Katsina sun dawo Isa da Sabon Birni, kuma sama da garuruwa 500 a yankin sun watse sun yi Jamhuriyar Nijar. Ikirarin 'yan majalisar na zuwa ne a yayin da rahotanni ke cewa 'yan bindigar sun halaka jami'an tsaro 17 da fararen hula biyu a wasu jerin hare-hare da suka kai wasu garuruwa a karamar hukumar ta Sabon Birni a ƙarshen makon nan. To a nan ma, daga rahotanni daga jihar Borno na cewa mayaƙan ISWAP sun kashe sojoji akalla takwas a yayin da wasu da dama suka ɓace a ranar Juma'a da ta gabata bayan da mayaƙan suka yi musu kwanton ɓauna. Wasu majiyoyin soji guda biyu sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewar mayaƙan na ISWAP sun yi lugudan wuta a kan jerin gwanon motocin dakarun sojin Najeriya ne a yayin da suke tafiya tsakanin garin Dikwa da Martai a yankin tafkin Chadi, harin da ya jikkata wasu sojoji takwas da kuma ɗan civilian JTF guda, baya ga hasarar ran da aka samu. Ɗaya daga cikin majiyoyin sojin Najeriya ta ƙara da cewar mayaƙan masu ikirarin jihadi sun ƙwace motocin soji biyu tare da ƙona wasu uku. Wannan dai shine hari na biyu mafi muni a cikin ƙasa da makonni 2 da mayaƙan ISWAP ke kai wa sojojin Najeriya. A farkon watan nan na Satumba, sojin Najeriya 16 da 'yan civilian JTF biyu da ke taimaka musu suka rasa rayukansu a wani harin kwanton bauna da mayaƙan na ISWAP suka kai musu akan wata babbar hanya a jihar Borno da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan.
To rahotanni daga makwabciyar jihar Borno, Yobe, na cewa mayaƙan Boko Haram sun kai hari ƙauyen Babban Gida da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa ta jihar ta Yobe. Wani mazaunin garin ya shaida manema labarai cewa tun a ranar Alhamis maharan suka sanar da cewa za su kai harin. Ya kuma bayyana cewa sun kai harin ne da misalin ƙarfe 5 na yammaci, inda har kusan ƙarfe 8 na dare ana jiyo ƙarar harbe-harben bindigogi. Wata majiyar da ta daban ta ce maharan sun zo a motoci guda biyar ne kuma sun fara afkawa sansanin soji, wato sansanin jami'an tsaro, inda jami'an suka fatattake su. Daga bisani kuma suka shiga yankin da mutane ke zaune suka ci gaba da harbe-harbe. Zuwa yanzu dai babu rahoton asarar rai ko kuma jikkata, kuma babu wanda ya sani ko wannan ko a yanzu ma kayan abinci suka zo ɗauka kamar wancan lokacin da suka kai irin wannan hari aka kuma kore su kuma aka ƙwace motar su guda. A nan kuma 'yan bindiga sun saki ƙarin ɗalibai 10 na makarantar Bethel Baptist da suka sace a Kaduna. Shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Kaduna, Joseph Hayab, ya ce an saki ɗaliban ne da yammacin ranar Lahadi kuma tuni aka sada su da iyayensu. A watan Yulin da ya gabata ne 'yan bindigar suka yi awon gaba da ɗalibai 121 waɗanda daga bisani suka riƙa sakin adadin yaran rukuni bayan rukuni. An dai sace ɗaliban ne tun a ranar 5 ga watan Yuli a lokacin da gungun 'yan bindigar suka kai wa makarantar Bethel Baptist farmaki a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. A nan kuma gwamnonin arewacin ƙasar nan na gudanar da wani taron gaggawa a Litinin ɗin nan a Kaduna da nufin tattauna batutuwan da suka danganci harajin VAT. Rahotanni na cewa gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ne zai karɓi bakuncin taron, wanda shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Filato Simon Lalong zai jagoranta. Taron da yana zuwa ne bayan da ministan shari'a Abubakar Malami ya shaida cewa babu wata jiha da ke da ikon karɓar harajin ƙasa. Batun bai yi wa jihohi damar wato batun baiwa jihohi damar karɓar harajinsu kamar yadda wasu jihohin kudu da suka hada da Lagos da Rivers ke ta fafutuka ya haifar da cece kuce da ci gaba da jan hankulan al'ummar ƙasar nan. A watan da ya gabata wata kotun tarayya da ke zamanta a Fatakwal ta yanke hukuncin cewa jihar Rivers na da damar karɓar kuɗaɗen harajinta. Sai dai kuma hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta tarayya FIRS ta ɗaukaka ƙara tana mai ƙalubalantar wannan hukunci. Yanzu kuma sai Kano, inda gwamnatin jihar Kano ta naɗa Aliyu Ibrahim Abdulkadir a matsayin sabon sarkin Gaya. Sakataren gwamnatin Kano Alhaji Usman Alhaji kuma wazirin Gaya kuma shugaban masu zaɓen sarkin Gayan ne ya sanar da naɗin sabon sarkin a ranar Lahadi. An naɗa sabon sarkin ne bayan rasuwar sarkin Gaya Alhaji Ibrahim Abdulkadir a makon da ya gabata. Sarki Ibrahim Abdulkadir ya rasu ne bayan ya sha fama da rashin lafiyar da ba a bayyana irin ta ba.
A matsayina na sakataren gwamnatin jihar Kano, zan faɗi wanda mai girma gwamna ya naɗa ko ya amince da naɗinsa a matsayin sarkin Gaya, a sarkin masarautar Gaya. Mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a matsayin dama da iko da dokar kafa masarautu ta Kano ta 2020, kamar yadda aka yi mata gyara, ya ba da sahalewarsa da amincewarsa da a naɗa Alhaji Aliyu Ibrahim Gaya a matsayin sabon sarki mai daraja ta ɗaya a Gaya, wato masarautar Gaya.
To yanzu dai muna Kanan, inda wata ƙungiyar matasa masu yaƙi da cin zarafin mata a Najeriya mai suna Concerned Citizens of Like Minds ta buƙaci jam'iyyar APC mai mulki da ta tsayar da tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari a matsayin shugabanta na ƙasa. Shugaban ƙungiyar, Auwalu Dalhatu Sani, wanda ya yi wannan kiran a yayin wani taron manema labarai a Kano game da mummunan halin da rashin tsaro ya jefa mata a ciki, ya ce kasancewar Abdulaziz Yari shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya mafi daɗewa ya nuna cewar yana da gogewa wajen jagorantar al'amuran al'umma mabambanta. Ya ci gaba da cewa baiwa Yari jam'iyyar zai kawo ƙarshen rikicin cikin gidan da ya addabe ta, tare da bata damar ci gaba da mulkin ƙasar nan a kakar zaɓe mai zuwa.
Muna miƙa godiya da Allah Madaukakin Sarki wanda ya haɗa mu a cikin wannan farfajiya. A dalilin haɗuwanmu a cikin wannan hall, a gurguje dai mun zo ne Kano mu nemi support ɗin Kanawa, sannan kuma mu faɗa ma Kanawa alkhairi wanda yake tattare da Abdulaziz Abubakar Yari, tsohon gwamna na jihar Zamfara, wanda muke ikirari, muke tsammani, muke yi wa aiki, muke kira a faɗin Najeriya da a bashi shugabanci na jam'iyya ta APC, saboda mun kalli abubuwa da ya yi a baya na ci gaban wannan ƙasa. Abdulaziz Abubakar Yari ya kasance wanda ya yi serving mafi tsawo a cikin wato ƙungiya na gwamnoni na Najeriya wadda aka fi saninta da Nigeria's Governors Forum. A wannan lokaci da yake chairman na Nigeria's Governors Forum, lalle Abdulaziz Abubakar Yari ya yi abubuwa matuƙa wanda su gwamnonin ɗin sun gani, sun fito sun ce idan Abdulaziz Abubakar Yari zai kasance gwamna, zai zamo chairman na Governors Forum na dindindin, to su ba su da, saboda mutum ne wanda ya kawo haɗin kai a duk sassa na wannan ƙasa da muke buƙata.
To nan kuma hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 210 ne suka kamu da corona a ƙasar nan a ranar Laraba. A jihar Lagos ƙarin mutum 79 aka samu, sai jihar Edo inda cutar ta kama mutane 79 nan ma. A jihar Gombe mutane 14 cutar ta kama a ranar Asabar, a yayin da ta kama ƙarin mutum 11 a jihar Kaduna. A birnin tarayya Abuja kuma mutum biyar suka kamu a ranar Asabar, sai Kano mai mutum guda jal. To nan shirin namu zai ja birki, albaci bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Amma kafin sannan za ku ji cewar jam'iyyar PDP ta caccaki takwararta mai mulki APC akan faduwar darajar naira. Wannan a ɓangaren kasuwanci kenan. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Nan kuma shirin namu zai ɗora, inda jam'iyyar hamayya ta PDP ta caccaki APC mai mulki akan marawa kalaman gwamnan babban bankin Najeriya baya akan yadda darajar naira ke ci gaba da faɗuwa. A wata sanarwa da PDP ta fitar ɗauke da sa hannun sakataranta na ƙasa Kola Ologbondiyan, ta ce kalaman Godwin Emefiele na zagon ƙasa ga tattalin arziki tare da sake jefa rayuwar 'yan Najeriya a cikin matsanancin hali. PDP ta yi zargin cewa APC na amfani da gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele wajen rarrabawa tare da wawushe dukiyar ƙasar nan.
Jam'iyyar ta kuma yi kira ga APC da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da su fito su gyara aika-aikar da suka jefa naira a cikin mawuyacin yanayi da kuma tabbatar da adalci da yin ayyuka a bayyane. A nan kuma, gwamnatin Birtaniya ta sanar da cewa ta dakatar da dokar gogayyar kasuwanci domin baiwa kamfanonin mai damar yin musayar bayanai wajen rarraba man fetur. Hakan dai ya biyo bayan fargabar da jama'a suka shiga wajen sayan mai a gidajen mai, lamarin da ya janyo dogayen layuka a sassa daban-daban na ƙasar. Jennifer Ward, direbar motar ɗaukar marasa lafiya ce a Ingila, ta shaida cewa sun je gidan man BP na anguwarsu da suka saba zuwa domin sayan mai, amma ba su da diesel. Sun kuma duba gidajen mai huɗu a jere, ko dai babu man ko kuma akwai dogayen layuka. A yanzu haka dai dubban gidajen mai a Birtaniya ba su da mai, kuma gwamnati na tunanin tura sojoji su soma dakon man zuwa gidajen man. Daga ƙetare kuma, ƙasar Sudan ta ce ta daƙile wani yunkurin sojojin Habasha na kai hari a yankinta. Shugaban rundunar sojin Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya ce wannan ya nuna yadda sojoji ke kare ƙasar bayan yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar a makon da ya gabata. A sanarwarta, Sudan ta ce lamarin ya faru ne a lardin Umm Barakat. Rundunar sojin Habasha ba ta yi martani dangane da wannan ikirari ba. Sai dai kafar yada labarai ta Al Jazeera ta ambato wasu majiyoyin gwamnatin Habashan na cewa, "Muna musanta shigar dakarunmu kan iyakar Sudan ko ƙoƙarin kai hari a ko'ina." Umm Barakat na kusa da yankin Alfashaga da ke kan iyaka, inda ake samun karuwar tashe-tashen hankula. Sakamakon zaɓen majalisar dokokin Jamus ya nuna cewa jam'iyyar Social Democrat ta shiga gaban jam'iyyar Christian Democrat mai mulkin ƙasar. Sakatare janar na jam'iyyar ta SDP, Lars Klingbeil, ya ce jam'iyyarsa a ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin kuɗin ƙasar Olaf Scholz na da yawan ƙuri'un da za su ba ta damar kafa gwamnati. Sai dai mutumin da shugabar gwamnati Angela Merkel ta sa ran shi zai gaje ta, Armin Laschet, ya ƙeƙashe ƙasa akan cewa su ne masu rinjayen, wato su masu ra'ayin riƙau ne za su kafa gwamnati. Dukkanin jam'iyyun biyu za su yi yunƙurin kafa gwamnatin haɗin kai a cikin watanni masu zuwa. Jam'iyyar da ta samu nasara za ta kawo ƙarshen mulkin Angela Merkel, wacce ta shafe shekaru 16 tana mulkin ƙasar ta Jamus. Daga fagen wasanni kuma, Arsenal ta zazzaga wa ƙungiyar Tottenham kwallaye uku cikin mintuna 35 a wasan gasar Premier da suka fafata a ranar Lahadi, wanda daga ƙarshe Arsenal ɗin ta samu nasara da kwallaye 3-1. 'Yan wasan Arsenal Emile Smith Rowe, Aubameyang da kuma Bukayo Saka su ne suka ci kwallayen ukun, a yayin da Son Heung-min ya ci wa Tottenham ƙwallo guda. A makonni 3 da suka gabata dai, Tottenham na cikin ƙungiyoyin da ke saman teburin gasar Premier, a yayin da Arsenal ke zaman ta ƙarshe ba tare da maki ko guda ba bayan lallasawar da aka yi mata har sau uku a jere a wasannin da ta fafata da Brentford da Chelsea da kuma Manchester City. Mafi munin farkon kakar wasa da ƙungiyar ta Gunners ta gani a cikin shekaru 67. Sai dai a halin yanzu Arsenal din ta farfado bayan lashe wasanni uku a jere da suka hada da wanda ta doke Norwich da Burnley dukkaninsu da ci 1-0, sai kuma a ranar Lahadin da ta lallasa Tottenham da ci 3-1, abin da ya sa a yanzu ta koma ta 10 da maki 9. A sauran wasannin ƙarshen makon da aka buga a gasar ta Premier Ingila, Manchester City ta doke Chelsea da ci 1-0, abin da ya kawo ƙarshen rashin shan kayan ƙungiyar ta Chelsea da ta yi tun bayan fara kakar wasa ta bana. Liverpool da Brentford sun tashi ci 3-3, kunnen doki ci 3-3, a yayin da Manchester United ta yi rashin nasara a fafata wata da Aston Villa da ci 1-0. A nan kuma, ɗan ƙwallon Aston Villa da kuma Ingila Ollie Watkins mai shekaru 25 na cikin waɗanda Tottenham za ta iya saya, a cewar jaridar Fichajes.
Chelsea na shirin mika tayin euro miliyan 1 da wato euro miliyan 120 ga ƙungiyar Juventus domin sayan dan ƙwallon Netherlands Matthijs de Ligt, a cewar jaridar AS. Amma Chelsea din na fuskantar hamayya daga wajen Juventus din akan sayan dan ƙwallon AS Monaco mai shekaru 21 Aurelien Tchouameni, a cewar jaridar Calcio Mercato. Daraktan wasanni a Bayern Munich Hassan Salihamidzic ya nisanta club ɗin game da sayan dan ƙwallon Chelsea Antonio Rudiger mai shekaru 28, a cewar jaridar DAZN. Tottenham ta amince da yarjejeniyar sayan dan wasan baya na ƙasar Spain Pau Torres daga Villarreal, a cewar jaridar AS. Sai kuma nan inda Manchester City ke son sayan dan ƙwallon RB Leipzig Christopher Nkunku mai shekaru 23, a cewar jaridar Fichajes. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.